الغراء سر به ربا، خديم لها من حيث كانت ولا قطبا. لهدرتنا الغراء سر به ربا، خديم لها من حيث كانت ولا قطبا. ونحمدها بالسر والروح سرمدا، ونحمدها جسما ونحمدها قلبا. وإن كان عنها البعد قد سد هائلا، فنحن لها سلما ونحن لها حربا. ولم نعتمد إلا على الله وحده، ولم نتخذ إلا إلى ربنا القربى، ولم نتخذ غير الرسول مشرعا، ولم نتخذ شيخا نبيا ولا ربا. لأنا عبيد الحق، لأنا عبيد الحق لا نعبد سواه. ومن كان عبد الحق لا يختشي عتبا. ونرحم كل الخلق حبا لربنا، ولم نختشي ليسا ولم نحتكر كلبا. فإن جاءنا ذو اللين فاللين دأبنا، وإن جاءنا صلبا يجد موقفا صلبا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، أنا هو، أنا هو، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله.
Wannan baitin shine abin da ake so.
لا إله إلا
Ka zama bawan Allah, kar ka bauta ma wani Allah.
Allahu akbar.
Ana gane mutum ne da himman shi, ba da dukiyan shi ba, ba da mulkin shi ba, ba da ilimin shi ba. Ya za a gane mutum da himman shi? Duk mutumin da kake so ka auna shi, ka lura himman shi me take so ta ɗauko. Idan himman mulki, kujerar mulki take nema, ƙaramin mutum. Idan himman shi dukiya take nema ta ɗauko, ƙaramin mutum. Idan himman shi neman girma wurin jama'a take so ta samu, ƙaramin mutum ne shi. Duk abin da himma za ta nema in ba Allah ba ne, to ta tona wa mai shi asiri cewa ba kowa ba ne shi. Ita himma Allah ya yi ta ne don shi. Idan ka sa himma, ba abin da himma ba za ta iya ɗaukowa ba, ko da abin yana bayan al'arshi ne, kana nan ƙasa, amma himma in ta yi ƙarfi sai ta ɗauko maka abin da yake bayan al'arshi. To ba a so mutum ya zama yana bauta ma wani Allah, ko gunki, ko son zuciya.
Duk ba su. Dalilin da ya sa muke shiga ɗariƙa kenan, saboda mu gyara zuciyarmu. Idan mutum ya shiga ɗariƙa zuciyar shi bai gyaru ba, kamar bai shiga ba ne. Ka san ma'anar ɗariƙa?
Na'am.
Hospital.
Na'am.
Ɗariƙa hospital. Muƙaddamai su ne likitoci.
Radiyallahu anhu.
Wannan zikirorin da muke lazimi safe da yamma su ne ƙwayoyin magani, wazifa kuma allura ne. Zikirin juma'a operation ne.
Na'am.
So in mutum yana shi zuwa wannan hospital ko da yaushe ana duba shi, ana mai wannan, bai warke ba, to Allah ya kaddara dama da ciwo zai mutu. Bayan da za ka je a warkar da kai ka samu lafiya. Kuma wannan zuciyar dole sai mun kula da ita, domin tana da haɗari sosai. Wani lokaci sai ka gama har shedan ya fi ta tsoron Allah. Wannan zuciyar namun nan da kake gani a nafs, domin shaidan ya juya sai ka ji ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Amma nafsu, ka sa abin da take cewa? Ma alimtu lakum min ilahin gairi.
Na'am.
In ka batta kuma ta yi girma sai ta ce inni ana rabbukum al'ala. Nafsu.
Inna lillahi.
Shi yasa zaka ji Ubangiji yana cewa faman tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Amma qad aflaha man zakkaha, akwai qad aflaha man tazakka. Kaga wai menene Larabawa suke cewa wai shi mutum da zuciya ake saninsa, ba da rigan shi ba.
Na'am.
Da zuciya ne. To ita zuciyar nan kuma kaga wato akwai nafsu, akwai kalbu.
Na'am.
Akwai nafs, akwai qalb. To akan wannan ne zaka ji a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb.
Allahu.
Ku sani a cikin jikin mutum akwai wata tsoka. Idan wannan tsokan ta gyaru to jiki ya gyaru dukkan shi, idan ta ɓaci jiki ya ɓaci baki ɗayansa. To ka san zuciya ita aka ba amanan gaɓoɓi, kai kuma an baka amanan zuciyanka. Ka fahimci wannan. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowane makiyayi ranar alkiyama za a tambaye shi amanan abin da aka ba shi kiwo. Ido amanan zuciya ne, baki amanan zuciya ne, harshe amanan zuciya ne, kunne amanan zuciya ne, farji amanan zuciya ne, hannu amanan zuciya ne, ƙafa amanan zuciya ne. To zuciya kuma amana ne aka baka. Saboda haka zuciya shine kwamanda, shi ke ba da umarni. To dalilin da ya sa muke yin ɗariƙa kenan. Dalilin da ya sa muke shiga ɗariƙa kenan. Manufan shiga ɗariƙa shine al-imtina'u anil gaflati wal ma'asi wal bida'i. Wal maqsadu min dukuli ɗariƙa huwa al-i'tisamu billah wal imtina'u anil ma'asi wal bida'i wad dalalat. So ba kyau mutum ya shiga ɗariƙa ya buge ga zagin 'yan Shi'a, zagin 'yan Izala, zagin Kiristoci, zagin kai da ake so ka je ka kula da, saboda ranar alkiyama an tambaye ka amanan da aka baka kiwo. Ba baka amanan kiwon 'yan Izala ba, ko 'yan Shi'a ko Kiristoci ko sauran mutane.
Na'am.
Amanan gaɓoɓinka aka baka.
Na'am.
Za a tambaye ka ido da muka baka ya kai da shi, me da me ka kalla, hanci da muka baka me da me ka shaƙa, baki da muka baka me da me ka ci, harshe da muka baka me da me ka faɗa, kunne da muka baka me da me ka ji, farji da muka baka ina da ina ya shiga, hannu da muka baka me da me ya taɓa, ƙafa ina da ina ya je. Wanda za a mai wannan, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ina kai ina rigima da mutane. Kar ka damu da kowa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu sa'a.